Wallahi ni ban ma san ina ake raban shinkafa a jihar Kano ba, kuma ba na buƙatar a ban shinkafa. Ni dan Kwankwasiya ne, kowa ya sani.
Kenan da gaske ba ku yi rabon ba.
Tsaya ka ji, ni yanzu ba na buƙatar a ban shinkafa. Kamata ya a ce ɗan jam'iyyar adawa ne zai wannan maganar. Amma mu sani jihar Kano abin da take buƙata, abin da muka yi alƙawari a lokacin yaƙin neman zaɓe, za a gina jihar Kano, a ba da ilimi, a gina al'umma, a nuna musu inda ake kamo kifi, ba a ba su kifi ɗanye da fafe ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Lallai kamar yadda ka faɗa, kalmomi sun karaɗe gari akan wannan. Na zo in ja hankali ga al'ummar jihar Kano, kuma in jinjina in yabo zuwa ga gwamnatin jihar Kano. Wato abin da nake so in magana mai muhimmanci ita ce zuwa ga 'yan Kwankwasiya. Na gani wani ɗan Kwankwasiya ya zo nan da shinkafa a leda kwano 2, iya ɗagawa iya nuna a duniya cewa kwano 2 aka bashi. Lalle na yadda ɗan Kwankwasiya ne, ba kamar yadda wasu suke cewa antifati ko turo shi aka yi ba. To amma maganar da nake so in yi jan hankali ne gare mu zuwa ga abubuwa guda biyu. Na farko, mutane su sani wannan rabon shinkafa da ake magana, shinkafa ce da aka bayar ɗan tallafi, yanda aka baiwa jihar Nasarawa, Jigawa, Gombe, wannan aka bai Kano. Jihar da take da mutum miliyan 2, irin abincin da aka basu, irin wannan abincin aka bai jihar Kano mai mutum sama da miliyan 20. Idan a Jigawa an yi buhu ɗaiɗai, a Kano ko rabin buhu rabin buhu ka raba ba za ta isa ba. Na farko kenan. Na biyu, duk kuɗin da ake tsammanin an bai gwamnatin jihar Kano don a tallafa wa al'ummar Kano, kan mu manta a cikin wannan lokacin mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya biya wa ɗalibai 'yan jihar Kano, ba 'ya'yansa ba, ba 'ya'yan Kwankwasa ba, ba 'ya'yan Baffa Bichi ba, karatu zuwa ƙasashen ƙetare, 'ya'yan talakawa.
Wai Abu Salma, wannan fa kuɗi ji nake na rage raɗaɗi ne, me haɗin su da waɗancan ayyuka da gwamnati ta alƙawarin dama za ta yi?
To abin da nake so, wannan magana da kai tana da muhimmanci. Abu na farko, wancan ayyukan da ka ce gwamnati ta yi alƙawarin dama za ta yi, a tsammanin jama'ar Kano Abba gonar zai je ƙauye sai ya zo ya wannan aikin da ya alƙawari ko kuma da kuɗin jihar Kano?
Kana so ka tabbatar wa duniya cewa kuna ganin kuɗin da aka bayar domin a rage masa raɗaɗi shine kuke juyar da akalarsu?
To a dama rage raɗaɗi mai muhimmanci shine a juyar da akalarsu zuwa ga gina mutane. Yanzu in ka bani shinkafa buhu ɗaya, ni Abu Salma, me zan da ita? Kwana nawa za ta yi mun? Amma idan ka zo ka ɗauki makocina da yake zuwa ya dame ni da cewa in taimaka mata da 1000 ba a mar abinci ba, in ka kai shi makaranta i karatu ya dawo ya samu aikin yi, ai ka taimaki Abu Salma. Saboda haka ba na buƙatar a bani shinkafa. Shi ne ya zo iya magana an bani shinkafa kwano 2, wallahi ni ban ma san ina ake raban shinkafa a jihar Kano ba, kuma ba na buƙatar a ban shinkafa. Ni dan Kwankwasiya ne, kowa ya sani.
Kenan da gaske ba ku yi rabon ba.
Tsaya ka ji, ni yanzu ba na buƙatar a ban shinkafa. Kamata a ce ɗan jam'iyyar adawa ne zai wannan maganar. Amma mu sani jihar Kano abin da take buƙata, abin da muka yi alƙawari a lokacin yaƙin neman zaɓe, za a gina jihar Kano, a ba da ilimi, a gina al'umma, a nuna musu inda ake kamo kifi, ba a ba su kifi ɗanye da fafe ba. Don haka idan ka ba da shinkafa ga mutum ya je cinye, mu yanzu mu kenan har yanzu ba mu waye, muna tunanin mu ci mu ƙoshi mu bacci ne an gina mu.
Amma an ya ku Malam Abu Salma, kan wani ya ce wai an maka wata sallama ne ta bayan fage yasa ka zo kake wannan magana.
To duk wanda ya san Abu Salma, wannan magana ce da ban fiye maimaita ta a rediyo ba, ina da nakan maimaita idan an tsokano ni. Amma abin da nake so ka fahimta, kamar yadda na gaya ma, ba a yi rabon shinkafa da ni ba, kuma ba na son a bani. Masu rabawan ma idan sun ji su ji, ba na son a ban shinkafa ko buɗe za a ba. Sannan kuma sallama da kake magana, a cikin duka mutanen da gwamnatin jihar Kano ta yi wa mukami, wallahi wallahi ban san ofis ɗin kowa ba, ban da lamba ko da ban san su ba, ban san ni ba. Ni ba wanda ilimin a Kwankwasiya, ba wanda imin komai. Amma abin da nake so, Kwankwasiya ta fidda ni kunya, ta gina al'ummar jihar Kano, ta je titukan cikin garin Kano, ta gyara hanyoyin lunguna da ƙauyuka da ba a yi musu aiki, ake ta gada, a daina wannan gadar, a je lunguna ya aiki, a taimakawa ilimi. Ni ba sai an bar shinkafa ba, abin da aka yi ba.
Wai amma wai an ga hotonka da Baffa Bichi.
Baffa Bichi, lokacin da aka ga hoton da Baffa Bichi, ba ma a rantsar da gwamnatin jihar Kano ba. Ina tabbatar ma wannan hoton da aka yi da Baffa Bichi, ka yi magana mai kyau. Mun yi wannan hoton ne ana ya gobe za a bai Abba certificate na shaidar cewa ya ci zaɓe. Wato lokacin da na yi hoto da Baffa Bichi, yana jina Sannan jama'a tana jina, na yi wannan a lokacin da shi kansa Baffa Bichi bai san meye mukaminsa a gwamnatin jihar Kano ba. Kuma tun daga wannan lokacin ina maraba da in ƙara ganin Baffa Bichi mu yi hoto, amma dai Allah bai sa mun ƙara yi ba. Kuma ni kaga yanzu haka ina lamba Baffa Bichi, in neman sako ko na za ta shiga, amma ban taɓa kiransa ba. Ni a siyasa ban yi ko siyasa dan abin wani abu, kuma kowanne wajen da aka yi da Baffa Bichi ya kira ne akan magana ba akan yaban wani abu. Kuma in ya ban wani abu ba zan fito in yaba min in ce na gode, amma bai ban ba, ko ba rawaye min ba, abin da ikira ne min ya fiye min kyauta muhimmanci. Magana muka yi, ya mutunta ni a matsayin Baffa Bichi, a ce ya nemi Abu Salma, ya yi magana da Abu Salma har gida, ba abun taron siyasa bane, a gidan ya kira ni aka kai ni muka yi magana, bai ban ko naira ɗaya ba, amma ko miliyan 1 za ban a siyasa ba zan manta da wannan girmamawar da ya min ba.
Wai kar a ce kana gaya wa duniya cewa duk wahalar da kai da kai ruwa rana da aka yi ta yi da kai, kai ba ka son komai, kuma an ce ita siyasar nan a duniya ake biyan ta.
Ba ina nufin ba na son komai a siyasa ba, amma abin da nake nufi, har a gama gwamnati idan ba a bani komai ba, muddin an sauke alƙawarukan da aka yi wa mutane, to Abu Salma iya nan a Kwankwasiya, ba zai yaƙi Kwankwasiya ba, zai batta ba. In kuma an ne na da ladan siyasa a duniya ake samu, in an neme ni, ni ba zan je ofis ɗin kowa in nemi mukami ba, ba zan nemi lambar kowa ba. In an neme ni, an ga amfani na, an ga akwai wata rawa da zan iya takawa, an kira ni dan cewa ga wani abu da ake ganin ni ma zan samu amfani, zan ji daɗi a matsayin ɗan adam, kuma an nuna ina da amfani, zan gode. Amma ko da ba a yi min wannan ba, ko ba ina gaya wa duniya ba a neme ni ba ne, gwamnatin da ba ta wuce wata 3 ba ka zo kana ƙorafin ba a neme ka ba, yanzu aka fara gwamnati. Gwamnatin da har yanzu a shekara 4 bata ci kwata na lokacin ta ba, kuma a ji kana ƙorafin wai ba a yi ma mukami ba, kai ɗan wutar cikin ina ne? Wataƙila a nan da watan gobe ko watan jibi za a nemi Abu Salma shi ma a ce izo ga wani abu da zai iya samun amfani, kuma sai a ji ina ƙorafi tun yau. Wannan ba wani ishikali a cikin wannan.